English language. Use "am I" to ask questions. Ma'ana, mu yi amfani da "am I" mu yi tambayoyi. Sai aka ce "am I" is used. Ita "am I" ana amfani da ita for first person singular, ga mutum na farko wanda yake shi kaɗai, ma'ana mai magana kenan. In aka ce first person singular, to daidai yake da ka ce first person singular kuma speaker, mai magana. To ask questions, ma'ana dan a yi tambayoyi. Examples, ga misalai. Nan na ɗaya, am I a president? Shin ni shugaban ƙasa ne? Na biyu, am I a doctor? Shin ni ma'ana malamin asibiti ne, likita kenan. Nan doctor, kar ka ce doctor ko ka ce doctor, ba a faɗa. Doctor ma'ana likita. Sai na uku, am I a professor? Shin ni professor ne? Ma'ana farfesa kenan. Kada ka ce professor, a professor, ma'ana shehi a ilimin boko. Sai kuma na huɗu, am I a lecturer? Shin ni malamin jami'a ne? Ma'ana lecturer. Sai na biyar, am I a warder? Shin ni mai unguwa ne? Ma'ana warder shine mai unguwa, ko ka ce village head, daidai yake da warder, ma'ana mai unguwa. To ka ga nan in ka faɗi, in ka lissafa, za ka ga duk kana tambayar kai mai magana, kai kake tambayar kanka. Am I kaza, like kamar nan yadda ka ce "Am I a president?" Za ka iya cewa "Am I a president of Nigeria?" Shin ni shugaban ƙasar Najeriya ne? Ko ka ce "Am I a doctor in America?" Shin ni likita ne a America? Ko ka ce "Am I a professor at BUK?" Shin ni ma'ana farfesa ne a BUK? Ko "Am I a lecturer at?" Za dai kai ta faɗa, kai ta faɗa, ma'ana ka yi amfani da "am I" kai ma kanka da kanka tambaya. So idan haka ne abin da ka tambaya, to ana amsawa da "Yes, I am." Eh, ni haka ne. Misali, am I a president of Nigeria? Shin ni shugaban Najeriya ne? Yes, I am. Eh, ni ɗin ne. Idan kuma kai ba kai ba ne ɗin, sai ka ce "No, I am not." A'a, ba ni ba ne. So wannan shine darasinmu na yau. Idan yau ka fara shigowa tashar mu mai albarka, tashar koyon Turanci ta Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin in mun ɗora sabon darasi za ka rinƙa gani. So idan kuma kana so ka bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za ka neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka fara sa plus, ma'ana +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful moment. Thank you.